Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Mutane kada su manta, suna iya aiki wani hannun injiniya nan Arewa Computer. Mutane da yawa za su ga kwanakin nan, musamman a YouTube channel nan Arewa Computer, ba kasafai nake yin update ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai lokutan da na zo na ware na ce muku za mu fara wani irin course mai suna Forex Trading for Beginners. So insha Allah kuma Allah ya kawo irin kusan wannan lokaci wanda Allah ya kawo kusan course nan mun riga mun shi on safe, kuma ɗalibai da an riga da wasu ma sun riga sun fara trading, alhamdulillah. So anan shine akwai abubuwan da zo su masu mahimmanci wanda in ka saurari bayanan da na daga farko zuwa ƙarshe, musamman kana cryptocurrency ko forex trading, abin zai matuƙar ainihin taimaka ka, kuma misali za ka samu wata mora. Ba kasafai muka iya fitowa mu dinga magana a hurumin Allah, musamman a kamar abu ka ce kaza zai iya faruwa, kaza zai iya faruwa. Wannan shine ake cewa hurumin Allah. Kawai ka ce abu kaza da yiwuwar kaza ya kaza. So amma musamman haka cryptocurrency, sau tari za ka ji mun fito mun ce da yiwuwar kaza zai faɗi ko da yiwuwar kaza zai tashi. So a nan gurin akwai sako guda huɗu da ke so ya san muku. Number one, na farko ne zan fara mutane albashi shine ko muna kusa da bull run. Muna kusa da bull run. Bull run ma'ana kasuwa ta koma da juyi, ta koma kai. Amma fa ba kowa ne isa ne kuma hakan wai bayanan na maka cewa dan na fi kowa iya ko na fi kowa sani bane. A'a, in my own opinion, kuma abin da general analyzing cewa an kusa bull run. Duba la'akari da abubuwan da zan so fara faɗa maka a nan gaba yanzu, za ka ga abin da nake gaya maka wannan ƙanshin gaskiya ne. So albishiri na farko na riga na gaya maka shi, an kusa bull run. Da haka find your mentor, ko kuma ka nemo wanda ka san kai din mentor ɗin kanka ne, ka nemo ka san me za ka yi, ka san suwa da suwa ya kamata ka kama ka riƙe. Ina nufin tokens da coins da ya kamata ka yi hold. Na biyu kuma shine wannan rigingimin da ke faruwa tsakanin US da Binance da kuma fitina da ta taso a Hotbit. So idan mutane ba su manta ba, wato idan za a tafi bull run, akwai wasu irin wasu abubuwa da suke faruwa. Sannan kuma matsalar da take faruwa tsakanin US da Binance da KuCoin, ita zan dunkule in yi magana a gaba ɗaya a yanzu. Wato US tana ganin cewar babu wata exchange wanda in an sake dawowa next round za ta kama Binance against shi yasa ta ce against din Binance US. Ku sani cewa fa wannan abun ba ko duk da mutane suke cewa ku je ku kwashe kuɗin ku a Binance, ku je ku kwashe kuɗin ku a Binance. Ni ba abin da nake faɗa ko sani ya sha bamban da abin da kowa yake zuwa ya faɗa ba, kuma ko don na fi kowa sanin ilimi ba ne a ba na based on abin da na sani, ina analyzing market da zo na ga me yake faruwa, me kuma ya kamata na ce, sai na faɗa. Wani Allah kai abin zai mutane daɗi, wani Allah ba zai masa daɗi ba. Wato kuɗin Binance ko kuɗin US sun samu matsala da su da waye sun hana wannan ba Binance ba fa the whole global ba ce ba, ta US ga baki ɗaya. Kaga tun ana kawai Binance tana da wani abu, tana da wani in ce maka wani kamar in ce kamar Allah ya sa ta san wani abu da zai iya faruwa. Already ma nasu suke amfani da ban ne ba, saboda an san su wannan mutanen banza ne su. To ko da ya faru, yadda abin da zai faru fa zai fa shafe su ne fa, kuma zai shafi masu citizen nasu ba, jo sai shafi wa'anda suke amfani da ita ne kawai. Mutane sun zo suna ta Binance kaza kaza kaza. Don't worry, brothers. Ma'ana ba ina zo ina kare wai exchange na Binance bane ba, amma CZ na yi respect ɗinsa a gurin nan. Wallahi wallahi ba kowa ya samu abin da CZ ya samu, CZ ya samu exchange sa bata samu matsala ba, ba kowa bane. Wallahi na respect ɗin mutumin na yanzu fiye da yadda nake da respect na shida. Har mutane suna ta kwakwashe kuɗaɗen su, suna ta kwakwashewa, suna ta kwakwashewa. Bros, za ka dawo da su. Na gama muku da magana na Binance. Wannan abun bai sai shafi Binance ba, mai ana bai a kafin da ba zai iya kawai mata raunata ta ne kawai a dan ce za a dan yi wani abu su ga reserve ɗinsu ya kasa, mutane da su soke kuɗin su. A the end kuma za a tafi round, kuma mutane dole su ba da kuɗin su. Domin me? Domin za su yi investment a gurin. Well, kuma abu na biyu shine Hotbit ba mutanen banza ba ne ba, kuma har yanzu ana iya withdraw ɗin assets ɗinka daga Hotbit. Su ma kwatankwacin abin da ya faru da su ne.
Akwai dogon bayani, ya kamata na ɗauko next English ne yake a gurin Turanci da suka yi na dropping ɗin a screen, wanda wani Allah kowa sai iya karanta ya gane me yake faruwa. Shi wa kwatankwacin duk wannan abubuwan da na US ne, kusan irin wannan makarkashe ce ta san abin da ya so ya faru da yake so ya faru da Binance. To ita Binance ai ba inda a ce a iya kamfanin su iya ka ba ɗaya wani muke amfani a can take, mai kake tsammani? Kaga da ita ma za ta durƙushe kamar da Huobi ta durƙushe ko? So at the end kuma ina gaya muku akwai Bybit exchange na wadda nake da partner link da su. So idan kana da bukata ka ji yadda tsari na yake, za ka yi min magana a namba ta mai 080 69 h4 9170. What do you want to expect ko kuma what do you want to earn? Zan baka referral link naka na partnership ka register. Maybe ka samu $20, maybe ka samu $10, maybe ka samu $2.5, maybe ka samu $5. Insha Allah in sana abu da na gaya maka nan, you will earn, za ka samu guda ɗaya, za ka earn ɗin abu ɗaya daga ciki. Reward na farko. Reward na biyu kuma, zan baka training. In kai verify account ɗinka, zan baka video training da shawarwari da kuma abin da ya kamata kai. Reward na uku kuma, zan yi adding ɗinka a group na wanda nake dropping signal 5 5 week ko 6 5 week, wata ma 7 5 week insha Allah. So ga wanda yake bukata zai contacting ina a wannan number ta mai 08069h49170. At the end, ina mai ƙara gaya muku cewa duk wanda yake so ya koyi forex trading for beginners, in ya san shi beginners ne ko ba da ilimi akai ko ya fafata ba tare da ilimi ba, so zai iya min magana. Ina da courses on safe wanda za ka biya na $100 x. Idan direct za ka biya complete, ba sai ka yi two payment, dan ina karɓar two payment. So ni ba ina yin abin da kuɗi bane ba, dan $100 ba ta san da wata 3 ko wata 4 ma, wata 4 muna fafata da kai, wallahi ina ba ta isa ba. Tunda a lokacin da muka yi launching course ɗin ba, ai $65 muka karɓa, $65 ka biya 30 a ta da rabi, in an je irin wata ɗaya da rabi ka biya $35. So na riga na gama courses ɗin. Duk wanda yake da bukata zan tura masa on 7, zai karba ne on safe, kuma zai shiga community guda biyu wanda a nan gurin zai dinga gogayya da yan uwansa irinsa yan class. So wannan abin kana da bukata, in biya biyu za ka yi dala 50 50 za ka bani. In ka bani dala 50, zan baka kamar almost one hour, one month ko 30 days ko, sorry, ko 20 days ko 15 days, sai ce ka sake payment complete and releasing more remaining courses naka. Sai kuma ka shiga cikin community guda biyu, Telegram and group na WhatsApp group. Wannan shi kuma ka zama you are part of partner of Arewa Computers. Ko me ake za ka gani a cikin insha Allah. Da wannan nake cewa insha Allah zan dawo YouTube based on abin da Allah ya bamu understanding akan wannan harka. Za mu kace-kace da abin da za mu yi a free, amma gaskiyar lamari ba kuma za mu koya maka a private haka ba, sakamakon a publish haka ba, sakamakon makaranta da courses da muke da shi. Duk wanda ya ga za a iya koyawa haka, dan me yasa ba ya masa ba aka karɓa kuɗinsa? Iyaka abin da zamu yi, duk abin da ka ce za maka kyauta, ka san dai kaza da wani abu a baka ne, amma kana buƙatar based on abin ka san ma ka san cewa sai ka biya kuɗi. Da haka in kana da buƙata, namba ta mai 08069h49170 WhatsApp number ne. Ba kasafai ake kira na a same ni ba sakamakon rashin network ko kuma ban san ma dai me ya faru da line na ba, amma it's public. Eh, za ka yi mun magana insha Allah. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.